To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci Universal Baby Nice taku mama gida gida Asma'u Sadiq, inda kuma muka ƙara dawowa domin ɗorawa a ci gaba a wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da bazawara ta ɗan salo, bazawara mai kotu, bazawara mai cike da abin mamaki wadda labarin ta yake ci gaba da tafiya. To yau ma dai zagayen dai da sauƙi. A kamar yadda wato a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kina gidan sabon miji, amma dai shi wancan tsohon mijin ta shige da fice, wanda ke ta magana cewa matarsa ma haka take shige da fice, su kwaso makota su tawo tare, haka aka yi ta miki zarya. Wani lokacin ma kina girki a nan da ke ga abin yayi yawa ma saboda kankanta gidanki, amma haka kika haƙura ki kukuta ki koma ciki saboda ki samu kwanciyar hankali. To ni da masu sauraro na ce wai me ya ci gaba da faruwa a rayuwar auren naki?
To a haka dai suka ci gaba da bibiyata, suka ci gaba da bibiyata kullum shi in bai zo ba ita za ta zo. Yau suka san Asabar da Lahadi ne ba ranan aiki ba ne ba, sun san ina gida, haka har fargaba nake ranan ƙarshen sati ya zo. Saboda na ba ni da inda zani in je in huta, dole sai a gidana. To wallahi haka za a wuni suna kaiwa suna kawowa, in ta gama da yamma haka zai ɗauko ta. To kuma fa duk da haka fa bai ƙyale ni ba. Kin ga wannan matsala da nace miki an yi a gaban jami'an tsaro, bai sa fa ya janye wannan kotun da take a kaina ba.
Au, a hakan ma da
A hakan ma da aure, duk ranar shari'a sai na fita na je, ya ɗauko matarsa ya zo.
To ciki kuma shari'a.
Shari'ar da ake kinga ai ana yi akan cewa wannan da'awar kuɗin haya da aka biyo ni bashin su ya zama arrears, su ake so sai na sai ake su ake so sai na biya bayan na bar gidan.
Su ake so ki bayar? A kotun. Bayan kin bar gidan.
Amma To akwai kuma haƙƙi a kaina.
To an baki wancan kuɗin kun rabu.
To shi kuma mijin na a lokacin sai yake cewa to shikenan, tunda bai da mutunci bai gane cewa alfarma aka yi mai ba ma, har ya kira ni guri kaza ya ce min kaza, amma shari'an nan ni ina ta lallaba shi ne, in ya kira ni ma in je inda yake, ko zai ce ya yafa wannan haƙƙin da yake da awa. Sannan kuma akwai kotu da na gaya miki da aka kai ni ta daban ta na sai da ƙofofin gida. Sannan akwai kotu da na sai da Kafet, jan kafet da na gaya miki.
Kafet. Ah, guda uku.
Eh, kotu guda uku.
Kotun kafet, kotun kayan gida, da kuma kotun kuɗin haya.
Sai ce eh, da da kuma kotun gida. Yawwa. To shine sai na ce, sai ya ce to na ce maka dama ni fa na gaya maka fa ba fa mutumin kirki ba ne, wannan maslahar ta kansa ce da kansa yake nema. Ai shi yanzu ya kuɓuta daga a kai shi tashi kotun na ya shigo mana gida. Sai ce to ai in ya san wata bai san wata ba. Ba a gaban jami'an tsaron yake cewa ƴaƴa ya bar miki sai dai ni mu yi ringa waya ya zo ya gansu ko wani abu ba. To ai in haka ne ya yadda ƴaƴansa ne, dole kuma ya ɗauki ɗawainiyar ciyar da su. Ko da kin yi aure suna gurinki, idan wata yayi akwai abin da ya kamata ko sabulu ne ya zo ya gansu ya dinga bayarwa. Don haka ke ma je kikki kai shi wani kotun da zaki ce ke ma kina buƙatar ciyarwa kamar yadda Allah ya tsara duk uba ya ci da 'ya'yan shi ya tufatar da su ya ba su sutura da muhalli. Sai na ce to ni ma sai na je na kai shi wata kotun ta daban akan cewa ina buƙatar wannan haƙƙin na yara, na ciyarwa na yara na. Muka fara kotu ta fara tafiya, sai ga wannan lauya dai wanda yake yawo da shi kowace kotu. Lauya ya ringa zuwa yana bijiro da abubuwa, ai yanzu haka ma daga ƙarshe ma suka ƙi bari a saurari shari'ar a lokacin. Haka aka yi ta sintiri, haka aka yi ta sintiri. Daga ƙarshe kuma sai suke cewa na yi aure na tare da 'ya'ya, gashi gashi gashi. Sai hukuma ta ce to shikenan, tunda haka ne su yanzu me suke so game da wannan kotu? Nauyin 'ya'yan nasa ne ba zai ɗauka ba ko kuma 'ya'yan nasa zai karɓa? Shi in ya karɓi 'ya'ya ma bai da inda zai kai su, dan matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, za ta iya riƙe 'ya'ya ba. Dan haka shi wannan kuɗin ciyarwa ne ba zai bayar ba saboda na yi aure. To sai mai shari'a ya ce ai bai isa ba.
Idan kin yi aure ai su dai yana nan dai.
haƙƙin ba Ko duniyan ma na bari dole wacce za ta riƙe su ai dole sai ya ba su abin da za su ci.
Sai ya ba da haƙƙi Gaskiya.
To nan ma sai suka da ƙara dawa bai da aikin yi. Kullum aka je neman haƙƙin nan a bai da aikin yi, shi ma yanzu ci da shi ake, shi ma yanzu sha da shi ake, waye mutuwa ije idawo, haka dai kullum suke wannan bayana. Na dinga sintiri nan ma a kotun nan, na dinga sintiri a kotun nan, kin ga ga aure, ga 'ya'ya, ga kotu kala daban-daban, can kaje can kaje, haka dai a rayuwar ta kuma Hatta wata zama guda huɗu.
Kotu ta zama huɗu har taki.
To daga ƙarshe kuma akwai wani ma'aikacin a kotun sai yake cewa wai shi in ina son wannan shari'a ta wata tafi ta je yanda ake da buƙata.
Don haka shi gaskiya sai dai in ba shi haɗin kai.
Inna lillahi inna
Sai na ce ban gane ba, ban fahimci abin da kake faɗa ba, ni fa na gaya maka ina da aure. Sai ce ai shi duk ran da nake zuwa wannan kotun ina ɗaga mishi hankali. Don haka shi yanzu ba zan yadda wannan shari'a ta wata tafi ba in dai ba tare da na amince abin da yake da nufi ba. Sai ni kuma na gaya mishi na ce eh, na ce to ni kuma har ga Allah ba zan iya ba, saboda ni na san mutuncin kaina in shi bai san nashi ba. Daga ƙarshe muka yi Muka yi rigima da shi, sai ce to zai ga yadda za a yi shari'ar ta wata tafi.
Mutuncin aure.
To kin ga dai wannan abu ai ba abin ka zo ka gaya miji ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Na ja baki na na rufe. Shari'a duk sanda muka je babu ci gaba, duk sanda muka je shi da kansa zai baro ofis ɗinsa, saboda babba ne a gurin yana da nashi ofis ɗin. Zai zo ya ci wa mai shari'a ai ni fitinanniya ce, bawan Allah nan jiya jiyan nan ma shi i bashi abin da zai ci. Har cewa yake wai in aka kawo ƙasa da ke gurin sabon guri ne ake ginawa. Shi nake wa waya ya zo ya shigar da shi don ya samu abin da zai ci. Ni kuma sai nake cewa to ba shi da abin da zai ci amma ya aure har ya tare har yake iya ci da kansa da matarsa. Sai ki ta ai daman bakin ciki na kenan da kishin da nake, na yi aure ma ban kwantar da hankali na ba, bibiyar tsohon miji nake. To ya dinga shiga shi ma wannan abin ya dinga shiga, na ce to shi kenan. Sai ya bugo min waya, ba na gaya miki ba, ai na gaya miki in dai baki bani haɗin kai ba babu inda zaki je a shari'a. Ni so nawa aka yi min tayin in zama mai shari'a, ba ni da buƙata da ni ne wani a gari kaza, ni ne wani a gari kaza. Ya dinga gaya min. Ni kuma sai na danna recording a wayata.
Kafa.
Sai da na yi recording ɗin shiga baki ɗaya duk abubuwan da yake faɗa na marasa daɗi na rashin tarbiyya. Ya gama ne ko sai na dawo da zagi, na mai zagi na cin mutunci, na ciccin zarafinsa har halittan jikin shi sai da na zazzage shi na mishi kaca-kaca.
Ta ki ce kankat zai kika mai.
Ai kuwa shi ko sai ya ce to sai na san shi ne wannan zagin, saboda ya kirawo ni ya fidda ni a wahala. Ina zuwa ranar da kes ɗin yake a wannan kotu, ina zuwa sai na tarar da cewa wai ai kawai ma'aikatan tun daga kan masinja na ta fara ganin canjin fuska.
Ta.
Ina zuwa ina ta cewa baba ina kwana, baba ina kwana, dattijo ne sosai mun banza, ke da baki da mutunci baki da tarbiyya kika zagi ogawa ne baki da mutunci, yace ki kai mishi zagi na cin mutunci kika aiko mishi da sako ta waya.
Shi ma baba.
Na ce wannan ne ya ce maka na zage shi? Na ce to ni ban zage shi ba. Sai ce ai kin zage shi. Na ce to haka dai sai na shiga ma na tarar da ma fayil ɗina ma ya ɓata. Haka gama shari'a a ranar bangata ba, haka na dinga sintiri sai na gaji na yi korafi, me yasa za a bani rana kuma in na zo ba za a yi kes ɗina ba. Sai ake cewa ai su sun fita daga harkata, tsoro na ma suke ji. To sai ya zamana in mai shari'a yana cikin ɗan ɗakinsa na hutawa, ina so in je in yi complain akan cewa ni fa ba a kira kes ɗina ba, sai in rasa, kuma dole sai an maka iso, sai an je an faɗa kana da korafi.
Dole kuma wanda za su yi miki iso ɗin.
kuma Ba wanda yake min magana.
Tafa.
Ba a kula ni, ba a mun magana, duk wanda na doso sai ya ɗauke kansa.
Sai ki Allah dungurawa. Ki dungura Ki ƙunar baƙin wake ki faɗa wuf.
Duk wanda na doso sai ya ɗauke kansa. Ba wanda To ban dai faɗa ɗin ba a lokacin. Haka dai aka dinga yi. To sai akwai wani daga ciki sai yake cewa gaskiya wance zan miki wani bayani, abin da kika yi ne yake ta yawo a cikin wannan guri. Sai na ce eh to me nayi? Aikin turowa da wane sako na cin mutunci, na cin zarafi, na rashin tarbiyya. Sai na ce to ni ban turo mai ba. Ta ki rantse da Allah. Na ce ni har rantsuwan ma na yi mishi, na ce wallahi ni ban turo mishi sako ba. Amma ya ce kin yi mai kaza, kin yi mai kaza. Ce to wannan abu akwai lauje cikin naɗi. Sai na ce wane? Ya ce na'am. Na ce mutumin nan fa ba mutumin arziki ba ne, saboda me zaki ce alhajin Allah guda wayewa? Na ce mishi zo ka je. Maka fito waje da shi, na ɗauko wayata na kunna mai, daman na yi rakodin ɗinsa a memory na, ya ji gaba ɗaya abubuwan ya aiko take gumi ya ringa karyo mai. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin ji kaza, kin ji kaza. Ce to shikenan, Allah yadda ne ko zan taimake ki. Ya ce kin ji, kin ji, kin ji halin da ake ciki, ai yanda ma aka sa a kotun nan ma shari'a ki ma ba za ta ƙara tafiya ba, kuma duk inda za ki je ba za a bari ba, za mu aika da takarda ana, amma zan yi ƙoƙari zan haɗa miki wata faɗa a kotun nan, yanda in faɗan ya tashi har wannan rikodin ɗin sai an zo gabar da za a nema. Sai na ce, ya ce ai in bai san wata ba bai san wata ba. Ya ce in bai da zuri'a mu muna da ita. Ya ce kuma ni ba za a iya yin kaza kaza. Eh ai ko wani tudu wani gangare. Ya ce idan kika gan shi ya fito in zai wuce ki mai Ki harare shi, ki watsar da yawo, ki dinga dai yin abu dai haka na rashin tarbiyya da zai cika baki da tarbiyyan, zai ce zai shigar da ke kara. Ke kuma ki ce eh, shi ma bai da tarbiyyan ne saboda yana neman gurɓata miki rayuwa, ga abin da ya miki.
Yawa.
Sai na ce to shikenan. Ni ko da ya bani wannan ƙofar, idan ya zo har bakin ma ofis ɗinsa zan je in dinga dai ƙananan maganganu na. Eh, dinga kun ji ko kun ji yarinyar nan ba ta da kunya, kun ji kaza take, kun kin ga kenan ni nake neman tsokana da faɗa zai a ce za a shiga gaba. To haka dai na dinga bibiyar shi nan ina neman tsokana shi. Kuma in na zo ba za a yi kes ɗin nawa babu file, kuma ba za a shigar da ni gurin mai shari'a in yi korafi ba. Ni kuma in aka ce in zo din sai na zo. Idan kuma na yi fushin zuciya ban zo ba, sai a ce ai an kira ni, ni na ka kes, an kira ni ban zo ba. Dama sai sun dudduba su tabbatar ina nan bana nan. In ina nan a je a ɓoye, in bana nan kuma a fito da shi, ai maza a kira a ce ai bana nan. Ko shi ma fa baya nan, za su san yadda za su yi su ce ai yana nan. Dan akwai lokacin da kirikiri ni na san bai zo din ba, ni kuma da na zo na ɓuya, aka kirawo da na rufe fuskata da abin rufe fuska na mata. Na zo na maza na bayyana a gurin. Suka yi mamaki, sai aka ce to shi iya ina? Sai suka ce a yanzu fa yana nan gurin, gashi tun yanzu ya fita, bari a kira shi. Tunda aka fita ɗin nan daga gaban mai shari'a akan bari a kira shi a aji fayil din a gefe, shi kenan kiran da ba a yi mishi ba kenan. To daman bai zo ba, ni na san bai zo ba. Ni din da na zo an yi tunanin ni ma din ban zo ba, bari a dan kafa hujja, saboda ko da tafiya ya ta tafiya, in nace in na zo ba a kira na, za a ce ai gashi rana kaza ma an kirawo ba kenan. Kin ga kenan ai yanda na faɗa an daɗe ba ai ba, za a ce ai an kira na kaza, da kina nan ai da za To shi yasa na yi su shigar da ba za a gane ni din ba ce.
Da za a yi. Rurrufe.
Na rurrufe ko ina na zo. To shi ne fa haka din aka yi ta yi, sai na bayyana. Da na bayyana aka ce ina yake, suka ce gashi can, gashi can. Daga haka dai ranan ba a yi kes din ba. Washe gari sai na kuma dawowa. Da na tabbatar babu mai shari'a a gurin, shi bai karaso ba, na zo bakin ofis din mutumin na haka kawai na hau zage-zage. Na dinga faffaɗan baƙaƙen maganganu, ce mutum ya girma bai san ya girma ba, ai ko baka taɓa haihuwa a duniya ba kamar yadda duniya take faɗa. Eh, na zazzage tas har sai da na harzuƙo shi. Ai kuwa da wani daga cikin ma'aikatan gurin ya shiga, sai ya je ya tarar da shi yana kuka wurjanjan. Kuka wane yake? Aiko sai ya fito, kafin ki ce me wannan an cika ofis ɗin tsadam. Ya ce tun da yake a duniya har muryar shi ta dinga sarƙewa, ya kasa faɗan abin da yake so ya faɗa.
Cin mutunci.
Eh, cin mutunci yayi yawa, kuka ya ci ƙarfin sa. Ya ce shi rabon da a sa shi kuka ba zai iya tunawa ba. Wannan yarinyar mara daraja, marar mutunci, ita za ta zo. Ya kasa maida masa, suka dinga a yi haƙuri ogawa na me yake me, da ƙyar aka sha kansu. Ya nuna musu, yake nuna musu cewa wai zan kashe shi, shi zan gaya wa maganganu irin wannan. Saboda ni ma maganan da na faɗa a lokacin na ce ai in har mutum ya ci kaɗan akuya ya je ya nemi mahaifiyarsa. Ni ma kaina da na faɗi wannan sai da na ji nauyin maganan daga baya. Ai kuwa gaba ɗaya sai tsoro ya ɗauke ni, aka ce ai kaman zai yanke jiki ya faɗi. Sai na kwashi takalmina da jakata zan gudu. To waye ya je ga masa ai gaci can zan gudu? Kawai sai aka je aka rufe ƙofa. Ai ba zan gudu ba, yanda ya fita a hayyacin nan ni na faɗa mishi wannan magana ba sa san dalili ba. Ai karɓa ni da mutunci, wallahi yau da mai shari'a yana nan ba zan koma gidana ba. To dan dai ba su da umarnin da za su ce sun aika ni gidan gyaran hali da kansu, dole sai da umarnin mai shari'a. Kuma sai da na san mai shari'an bai zo ba. Sannan aka yi haka suka dinga yi. Sai shi kuma wannan mutumin da nake ga muke ce zai taimake ni, sai ya ce a'a, shi fa a rayuwa ku yi wa mu yi wa juna adalci. Yarinyar nan ta cika mara kunya kuma ta cika mara mutunci, amma tun da haka ne an hana ta fita ta zo nan ta maimaita abin da ta faɗa. Idan ta maimaita mu yanzu za mu shi kuma a matsayin shi na shugaba a nan ai yana da damar da zai shari'a da ni. Ba zan yi shari'a da ita ba, ba ta kai ba, wallahi ba ta kai ba, ba zan iya ba. Ya dinga yi. Na ce to ni in ban kai ka yi shari'a da ni ba, ni kuma ka kai in yi shari'a da kai a gurin Allah, saboda kafin ka ci mutunci in ci mutuncin ka, ni kuma ni ka fara cin mutunci. Ke ki san a ina kike? Suka ringa min tsana. Ce na san a ina nake, ba kun kulla ƙofa ba. Na ce to dan Allah in dai kun cika yan halak kuma kun cika musulmai, ku tambaye shi me yayi min na mishi haka haka kawai. Ku me isa ban muku ba, kuma mutane ne, kuma gaba yake da ku, kuma ku kun san ina bashi girma, in zo ofis ɗinsa in tara mai ƙasa, in bashi mutunci har ya bani wani abu ya ce gashi in je mu yi cefa ne mu yi waye, yana tausayawa. Shikenan sai suka ce to shikenan, kowa dai da abin da zai Allah ya rufe mana baki, hantara dai, wancan ice kaza, wancan ice kaza, suka dinga yi. Sai na ce to shikenan, ni yanzu ina da bukatan ma zan tafi gida. Ai ba zan tafi gida ba, ya za a yi in tafi gida? Sai na ce to yanzu tunda kun ce babu mai shari'a da zai daure ni, to ku banni mana, gobe in na zo Sai a daure nan, tunda in mai shari'a da yake da hukuncin daure ni ya zo sai ya daure ni, tunda na sa shi kuka.
sai a daure.
Ke yanzu wannan babban mutum dattijo, ko ki kalli furfura, baki da tarbiyya, wallahi shi yasa Allah ya miki halin da kike ciki.
Shi yasa Allah ya ki taimakon ki, ki samu wannan dattijo da kamala da mutunci ki mishi kaza. Sai na ce to shikenan, tunda abin haka ne shi ku tambaye shi. Haka dai to sai wannan mutumin daman bakin mu ɗaya sai ce a'a yanzu a dakata, ke yanzu da kike cewa ai miki kaza, me yayi miki har da zaki mishi haka saboda baki da kunya baki da mutunci? Wannan bai haifi, wallahi wannan ya haifi wacce ta haife ki ma. Sai na ce to kawai sai suka ji na kunna waya. Na ce ku tsaya ku ji abin da ne na yayi mini.
Kika ƙara kunna a cikin
Wallahi tallahi sai na kunna musu, wannan yana a dakata, wani ana a sharrin naki har ya kai girman haka. Na ce ku dakata, ai an san muryata tun daga ni, an san muryar shi tun daga shi. Ni dai bawan Allah nan ko bai danganci shari'a ba dai kun san ba zan iya mishi sharri ba, amma idan ma ba haka ba ai ko ban ji kunyar furfurar ba da ka kuwa faɗa, na ji kunyar matakin da kujerar da yake kai. Ai yana da alfarma a ofis ɗinsa, za a iya ɗaure na mai shar, kuma yana da da'awar cewa iya da haƙƙi a gurna, iya da dama kai na kara. A saurara aka kwa kunna wannan abu, dan ma dai a lokacin an mai kara ba a tsaya an gama ji ba.
Na gane.
An tabbatar dai muryarsa ce, an tabbatar ni ma muryata ce, an ji yayi sallama na amsa, ya nake ji ina zaune a gida ne kadai, ya zantuttuka dai na rashin da sai suka katsa abun.
Aka ce a bar shi.
A bashi, a bashi. Sai na ce ni kuma sai an gama ji tas. Suka ce ai ba haka ba, wani ya ɗauke waya. Wallahi in gaya miki an ta Asma'u, irin rashin imani da rashin ɗan adam na ɗan adam a gurin suka zare min memory suka sace.
Memory.
I wallahi.
To ke da ma za a baki da wannan memory?
Suka sace min memory na. Ashe an buɗe wayar an ɗauke ta, ina aban wa ana a wannan kai kai ai ba za a yi haka ba. Wallahi ashe sun cire min. Allah ya isa, aka yi cire min wannan memory nawa. Shikenan sai na ce to shikenan, aka bani waya ta aka
Ai da ta ki ce to ai kina da wani kwafin.
Ni kuma ban ce ina, ai ban san sun cire ba sai da na je gida.
Inna lillahi wa inna.
Ban san sun cire ba, kuma da na dawo na yi juyin duniya.
Na evidence ajiye shi kake gudu.
Sai suka ce kuma wai ai zan masa sharri. Wai sun na kenan su barayi ne. Suka dinga ban haƙuri, sai aka ban gaskiya a lokacin. Tuntun ya goge hawayen shi ya zauna daram akan kujera. Suka dinga roƙo na in zai magana a ce a'a ya dakata ba komai, ai wannan ba wani abu ba ne, ai ba wani abu ba dai gidan, ai ba ni da hujja ma tunda ba gidana. Yanzu idan ma ban haƙura ba in ya ce ba shi ba ne ba, na ce to ba sai na rantse ba, ya rantse ba shi ba ne, ni ma a rantse. Aka ce ai mahaifi ne, ai wannan uba ne, ai waye aka rarrama. To wallahi anta Asma'u, mutanen da suka cika ofis nan ni dai ban san san da suka tafi ba.
Kowa za
Kowa za to abun kunya ne ai ya bayyana. Tun daga ranar shi dai bai ƙara cikakken wata 2 ba a gurin ya nemi transfer ya bar wannan.
Tunda kina zuwa.
Tunda ina zuwa.
Subhanallah.
Su kuma sun sace min memory na aka dinga, sai kuma na zama mai farin jini. Kowa in yazo dan Allah kike wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa, ki ya haƙuri kawai. Nace ni fa an sace memory, to ke yanzu wannan memory ma inda kike da da'a da tarbiyya ma wa ina zaki iya kai shi? Nace ni dai ina so zan naji zan goge, amma a bani ina da abin da nake yi da shi ina amfani da shi. Aka ce to su ba su suka ɗauka ba, kuma a ka'ida ko ƙara na kai tunda ban kama su da hannu da hannu an man sata ba waye min shi, kuma wayata bata je hannunsa ba. Haka dai suka rurruma suka kifar da wannan zance. To na ce zan kai wata kotun ƙara akan an man sata, suka ce to ina da damar da zan kai su, amma su kuma za su je su ce to tunda ban gani da ido na ba. Na ga to a zo Sai ya ƙare min yawa.
ai ƙarar da kyan sai ƙara.
A haka dai na haƙura.
Ke mijinki duk bai sani ba ake ta yi?
Eh gaskiya na gaya mishi wannan. Ya sani, shi ma har yake ta mamakin ma ya aka yi na bar ma maganan ba. Na ce to yanzu ana kiran ka a gefe. Wallahi ban kunna mishi ba gaskiya. Sai da memory. To ai in na kunna mai zai ga kamar zargi zai shiga tsakani, tunda na gaya miki dama tsohon miji yana kiran shi ya ce mai kaza ya ce mai kaza. Sai na bar shi kawai a matsayin sirri na, tunda dai ni na san wace ce ni din. To da aka yi hakan sai na ce mishi to ni fa kaji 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 abin da yake faruwa, har sun ƙwace min memory. Sai ce to me yasa ban gaya mishi ba a lokacin?
Tun a farko.
Eh tun a farko. Daga ƙarshe dai da ya ƙara zuwa kotun shi ma akan sai suka ce ai abu wannan zancen zai taɓa nasaba, zai taɓa mutunci, zai yi waye waye, don haka dan Allah dai a yi haƙuri. Nan ma suka rarrashe shi, shi kuma da da ke an rarrashe shi shikenan. Tuni zaka janyo akalarsa. Aka ce an bar zance ai tunda ma dai ina da tarbiyya, kuma sai da ya nemi transfer ya bar gurin, sannan su ma yan gurin suka ringa tabija ai wannan jan wuya. To daga nan sai suke saka samun suna jan wuya. Wai ya daga nan in nazo sai a jan wuya ce ta zo waye waye, in ce musu ai tunda ne haka din ya ce to kin ga dama inda nake ce miki zan taimake ki, idan ba haka ba aka ci gaba da yaƙin sunkuru daga ƙarshe daure ki zai. In yana tunanin da ya san ma kina da wannan recording din da yanzu yayi yadda za a yi je ya daure ki saboda kar abin ya bayyana. Na ce eh, ya ce shi wannan da ya ce zai taimake ni, ya ce to shi kenan, duk da hakan ba zai tsaya iya nan ba, zai tsaya iya kai da fata wurin cewa a ga an ba wa 'ya'yana haƙƙinsu. Na ce to shi kenan, shi ma ya ce in je ofis ɗin kaza can ma sama ne, in je guri kaza can ma sama ne, in je guri wannan sama, wallahi har yau na kasa gane ina ne wannan sama.
Za mu nemo saman nan dai gaskiya.
To shine fa gaya miki sai na ce to In je, in naje in ba da ƙorafi a rubuta, in wani ina ta wahala ina waye. Kuma duk da haka fa bai daina bibiya ta ba, sai da mana ya daina zuwa gidan, sai kuma ƙulla alaka da mai gidan nawa. Ko da yaushe dai suna tare, ko da yaushe suna tare. Ni kuma ban sani ba, sai zamana ma mai gidan nawa ya daina gaya min wasu abubuwa in ya shafe shi. Kwata kwata sai ya shiru. Su je can wai har yana raka shi unguwa, shi ma ya raka shi.
An zama dai abokanai.
An zama abokanai. To dama in ba za ki manta ba, na ce miki mai gidan nawa korarren ma'aikaci ne shi ma. To shi ma dai dan wani tangarɗa ce ta samu, aka dai irin a baka hoto ɗin nan a ajiye ka, kuma shekara da shekaru ba a waiwaye ka ba.
Ai kafin ki waiwaye mu, mu ma lokaci ya waiwaye mu, don haka za mu dakata sai dai a shiri na gaba.